Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da kai a cikin wannan shiri na Ilimi Hasken Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Pyramid mita 300.5 a zangon FM. Shirin Ilimi Hasken Rayuwa shiri ne da bisa al'ada yakan tattauna batutuwa ne da suka shafi ilimi, tare da ɗauko kalmomi daban-daban don yin fashin baki da kuma jin matsayar masana a wannan fanni. Duka dai da nufin faɗakarwa, ilmantarwa tare da kuma nishaɗantarwa. Sunana Yahaya Muhammad Yusuf ke ɗauke da ragamar shirin a wannan lokaci. To mai sauraro, da farko dai za mu fara da wannan kalma ta ilimi. Shin a fahimtar ka ko a fahimtar ki, idan aka ce ilimi, me ake nufi da wannan kalma ta ilimi? Wannan shirin namu ya ƙunshi abubuwa guda uku waɗanda za mu yi magana a kansu game da ilimi. Abu na farko shine ma'anar ilimi, sai kuma abu na biyu shine mahimmancin ilimi a rayuwa, abu na uku kuma matsalar da rashin ilimi ke kawowa a zamantakewa ta rayuwa. Idan muka ɗau gaba ta farko, ma'anar ilimi yana nufin wata baiwa ce da karama da Allah Subhanahu wata'ala ya baiwa ɗan adam shi kaɗai a cikin mafi yawanci ko dukkan halittunsa. Amma abin tambaya ga mai sauraro a nan shine, idan aka ce ilimi, kai mai ka fahimta da wannan kalma ta ilimi? Na san da yawan mutane idan an musu wannan tambaya za su ce ilimi shine sanin wani abu sabo ko kuma koyan wani abu sabo wanda mutum bai san shi ba ko kuma bai iya shi ba har ya kasance ya kware akan wannan abun. Wasu kuma a zamanance za su ce ilimi shine tarin sani da tarin takardun girmamawa daga firamare, digiri har zuwa matsayin profesu. Wasu kuma za su dubi abin ta fuskar addini su ce tarin ilimin addini tun daga almajiri mai koyon haɗa baki har zuwa alaramma kafi gwani. Amma tabbas ma'anar ilimi ta wuce haka. Na ɗaya daga cikin bambancin ɗan adam da kowace halittar Allah Subhanahu wata'ala ta fuskar tunani, hankali, wayo, hikima da dabara. Waɗannan su ne ɗabi'ar kowane cikakken ɗan adam, duk kuwa da cewa na wani ya fi na wani. Wanda kuwa idan muka dawo ma'anar ilimi a mahanga mai kyau, za mu iya fassara ilimi a matsayin daidaituwar hankali da kaifin tunani, sanin sababbin dabaru da hikimar zamantakewar rayuwa, wanda idan aka samu daidaituwar waɗannan abubuwa zai sanya ɗan adam ya samu ƙarin wasu ɗabi'u nasa na kansa, kamar nutsuwa, lura, mutunci da cikakkiyar kamala da kuma sanin ya kamata. Da waɗannan abubuwa da na lissafa shine zai ba wa ɗan adam kyakkyawar zamantakewa tare da tarbiyya mai kyau. Idan muka ɗau gaba ta biyu kuwa, ma'ana mahimmancin ilimi a rayuwa, ƙwarai da gaske ilimi yana da matuƙar mahimmanci, domin kuwa shine mafificin abin da ya kamata a yi amfani da dukiya wajen neman sa, domin babu abin da ya kai shi daraja a rayuwa. Idan kana da ilimi zaka kasance mai tunani da amfani da hankali wajen gudanar da al'amuran da suka shafi yau da kullum, domin duk abin da zai zo maka zaka tsaya ka yi tunani, ka ga mene zai je ya zo akan wannan abin kafin ka aiwatar da shi. Kuma idan kana da ilimi zai kasance cewa tun daga maganarka idan har za ka yi furici, to ba za ka riƙa magana wacce bata dace ba, duk abin da za ka faɗa zai kasance mai ma'ana da kuma tsari sakamakon ilimi. Kuma da ilimi ne za ka san kanka, shin wane ne kai a rayuwa a matsayin halittar da Allah ya ka na ɗan adam. Idan muka ɗauki gaba ta uku, matsalar da rashin ilimi ke jawowa a rayuwa. Sanin kowa ne cewa ilimi shine gishirin zaman duniya, rashin sana haifar da matsaloli da kuma koma baya ga rayuwar kowane jinsi ko kabila, imma dai ilimin addini ko kuwa na boko. Na daga cikin illar rashin ilimi, abin da za ka yi a ƙaramin lokaci ka gama. Rashin ilimi na iya sawa ka ɗau tsawon lokaci kana yin abin bai yiwu ba saboda baka da ilimi. A taƙaice dai hakikanin gaskiya, rashin ilimi zai iya haifar da matsala a al'umma ba 'yar kaɗan ba, saboda rayuwa ba za ta tafi yadda ya kamata ba, domin kowa zai kasance yana rayuwa ne ba tare da tsari ba ko sanin ya kamata. Saboda haka rashin ilimi ba karamar matsala ba ce a rayuwar ɗan adam. Allah ya kiyaye, kuma muna roƙon Allah ya bamu ilimi mai amfani. To masu sauraron mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Ilimi Hasken Rayuwa. Sai kuma wani makon idan Allah ya ƙara haɗa mu a cikin wani sabon shirin. A madadin abokanan aiki da suka dafa wajen ganin shirin ya zo gare ku, Sa'ida Halilu Gamba a har kullum shi ke sarrafa na'ura, sai kuma Adamu Daba da yake jagorantar shirin. Ni da na gabatar, Yahaya Muhammad Yusuf Yankaba sunana, nake cewa wassalamu alaikum, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Kai baban Azima, wannan tsaraba haka kamar wanda ya dawo daga ƙasashen ƙetare?
Uwar gida kenan.
Ai wannan shaida ce da take nuna na halarci sabuwar Singa Store ta Alhaji Bashir Wada Kura da ke Hadejia Road daura da Keystone Bank. A sabuwar Singa Store za ku samu duk nau'in kayan masarufin da kuke so da buƙata kamar su siga da shinkafa, taliyar supageti da kuma taliyar 'yan yara. A ɓangaren man girki za ku samu na kamfanoni kala-kala cikin farashi mai rahusa a sabuwar Singa Store. Haka kuma za ku samu nau'in kowane soft drinks da kuke da buƙata. Kuma abin burgewar ma shine yana ba da farashin Ɗaiɗai ko sari, Alhaji Bashir Wada Kura da sauƙi muka ɗarar musu.
Kai dai kar ka manta da adireshin sabuwar Singa Store. Yana nan akan titin Hadejia Road kusa da kasuwar 'Yan Kaba daura da Keystone Bank. Sauƙi da tarairayar kwastoma shine takenmu. Sai kun zo.